Amma duk lokacin da za a ringa yaɗa ɓarna a tsakaninsu, a ɗauki magana na wannan a kai ma wancan, ko a ɗauki maganan wani a kai ma wani shugaba, ba da niyyan komai ba sai da niyyan ɓarna, wannan ƙoƙarin kawo ɓarna ne da rashin zaman lafiya a bayan ƙasa. Shi yasa har ila yau abubuwan da ke faruwa da Ahlus sunna wal jama'a a ƙasar nan ko kuma a wasu ƙasashe, duka za ka samu silar abin da ya kawo wannan shine ƙoƙarin wato yaɗa fitina ne a tsakanin su waɗannan Ahlus sunna da kuma shugabanni. Yanzu mu duba abin da yake faruwa da shi Sheikh Lawal Kano, na abubuwan da ke faruwa wanda bayyana gaskiya yayi. Mutum ne zai faɗi gaskiya sai a ɓata wannan maganan nashi, a lanƙwasa maganan, a mai da ita magana ce wacce take ta fitina, wanda kuma ita gaskiya guda ɗaya take, ba ta rarrabuwa. Alhaqqu wahid la yatajazza. Gaskiya baya taɓa rabuwa a ce wane yana tare da gaskiya, ni ma ina tare da gaskiya, kuma maganan sun bambanta, ni ina cewa eh, shi yana cewa a'a. To tabbas abubuwan da yake faruwa musamman akan janibi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wato abu ne wanda yana da dogon tarihi. Idan ka ɗauki kafiran Makka wayanda suke aibanta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan wasu abubuwa waɗanda suna ganin cewa idan har ya kasance shi annabin Allah ne na gaskiya, to ai bai kamata a ce a same shi da kaza da kaza da kaza da kaza ba. Su ma ‘yan bid'a su ma irin tunaninsu kenan. Yanzu kafiran Makka suna aibanta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akan cewa yana son yawan aure, yana yawan auren mata. Me yasa yake aure? Shi kanshi aure a wajen su aibi ne. Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa hubbiba ilayya min ad-dunya an-nisa'u wat-tib. An sanya masa wannan gari, wannan su abu ne wanda yake jibilla ce, ɗabi'a ce ta ɗan adam. Allah yake cewa zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisa'i wal banin. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cikin annasu. Allah yake cewa wala qad arsalna rusulan min qablik waja'alna lahum azwajan wa dhurriyya. Annabawan da suka gabaci manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya musu raddi cewa su ma suna aure. Saboda haka ba aibi ba ne dan Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi aure da za su ringa aibanta shi da shi. Haka suna cewa mali hadar rasul ya akulu ta'am wa yamshi fil aswaq. Suna ganin cewa bai kamaci annabin Allah a ce yana cin abinci ba. Wannan kuma dan adam ne shi. Waɗanda suke da'awa akan Annabi Isa alaihi salam cewa shi dan Allah ne, Allah subhanahu wataala ya ƙaryata wannan da cewa mi kana ya akulani at-ta'am, da shi da mahaifiyarsa duk sun kasance suna cin abinci. To saboda haka ire-iren irin waɗannan sai aka samu su ma wasu a yau su ma suna so su ɗaga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama daga matsayinsa na mutum, halitta da Allah subhanahu wataala ya masa. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da falala sosai, wanda duk cikin halittu babu wanda yake da darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma akwai abin da yake ɗabi'a na ɗan adam wanda Allah subhanahu wataala ya halicci kowa da shi. Shi yasa lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi mantuwa a sallan azhar ko sallar la'asar yayi raka'a biyu, a lokacin wani daga cikin sahabbai ya tunatar da shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama bayan ya kawo sauran raka'a biyun ya ce inna ma ana basharun mithlukum ansa kama tansawun. Ce ni ma dan adam ne kaman ku, ina mantuwa kamar yadda kuma kuke mantuwa. Saboda haka fa idza nasitu fadhakkiruni, idan na manta ku tunatar da ni. To saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yana daga cikin aqida ta Ahlus sunna wal jamaa shine girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bisa ga matsayinsa da yake da shi na annabta. Wannan za mu girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Hatta iyalan gidansa, kasantuwan suna da kusanci da shi, har annabi yake cewa udhakkirukumullah fi ahli baiti. Su ma kasantuwan suna da kusanci da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, su ma suna da wani daraja. Amma abin da ya shafi ɗabi'a ta halitta da Allah subhanahu wata'ala yi, wannan ɗabi'a ce wanda take na ɗan adam. Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya yi shi ɗan adam mai cin abinci, mai ci ya sha kuma ya yi aure, haka sauran bayi suke. Abin da ya zo babi na ubudiyya, babi na ibada, annabi sallallahu alaihi wasallama shi ma bawan Allah ne. Shi yasa a maƙami na ubudiyya babu wanda ya kai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa Allah ya yabe shi da wannan. Allah ya ce alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana bautawa mahaliccinsa, amma su waɗannan shehunansu mawa suke bautawa? Ba su shaidan, shaidanu, wa shaidanu suke bautawa. Domin shaidanu ne suke musu wahayi, wa inna shayatin la yuhuna ila awliyaihim liyujadilukum. Duk wannan jayayya da suke da mu, shaidanu ne suka koro su. To saboda haka Ahlus sunna abin da suke kai na gaskiya su tabbata a kai. Wannan shine alƙawari da Allah subhanahu wataala ya ɗauka da annabawa da su ma Ahlul kitabi. Allah ya ɗauki alƙawari da su cewa za su bayyana abin da yake na gaskiya. Wala taktumunahu fanabadhuhu wara'a zuhurihim washtaraw bihi thamanan qalila. Amma sai aka samu akasi a kansu, sai suka ɓoye abin da Allah subhanahu wataala ya saukar na gaskiya, suka ɓoye shi, suka sayar da ayoyin Allah subhanahu wataala da wani kuɗi wanda yake ko da a ƙaddara ma kuɗin mai yawa ne ba zai amfanar da su ba, saboda halaka ne. Kana tattare da shiriya, sai ka sayar da shiriyan ka sayi ɓata da shi, aka canja maka. Allah ya ce ulaika alladhina ishtaraw dalalata bil huda fama rabihat tijaratuhum wama kanu muhtadin. Saboda wanda zai ɗauki shiriya ya bayar a bashi bata ya karɓa, wannan ya ba wanda ya kai shi halaka. To saboda haka muna roƙo Allah subhanahu wataala da shi Sheikh Lawan da ire-irensa waɗanda Allah subhanahu wataala ya jarabce su da irin waɗannan jarabawa ce ta rayuwa, wanda babu malamin da zai zo yi da'awa ta sunna dole sai an yi gaba da shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam kafin ya fara da'awa, abin da aka ma masa bishara da shi kenan. Lokacin da aka kai shi wajen Waraqatu ibn Nawfal, a lokacin yake ce masa ya laitani akunu hayyan idh yukhrijuka qaumuka. Yace ina ma da na kasance ina raye lokacin da mutanenka za su fitar da kai. Yace masa domin babu wani wanda zai zo da irin abin da ka zo da shi illa udiya, ba wanda zai zo da irin abin da ka zo da shi face sai an yi gaba da shi, sai an cutar da shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai yake mamaki, yake cewa awa mukhrijiyahum, yanzu za su fitar da ni daga gari na, wanda ni asalin indijin ne na Makka, an haife shi a Makka, amma haka za su kore shi daga garinsa. Yake ce masa ai babu wanda ya zo da irin abin da ka zo da shi sai an kore shi, haka sai ya bar garin. Shi yasa duk wani annabin Allah a lokacin da Allah subhanahu wataala yake ba shi risala, a lokacin yake fara gamuwa da jarabawa da ibtila'i. Domin annabawa su ne wanda suka fi kowa gamuwa da ibtila'i a rayuwa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa ashaddun nasi bala'an al-anbiya thumma al-amthalu fal-amthal. Su suka fi kowa gamuwa da ibtila'i a rayuwa. Bayan su sai wanda suke biye musu, wanda suka yi irin aikin annabawa, suka kwatanta irin aikinsu. To tabbas dole ne mutum zai gamu da jarabawa, zai gamu da ibtila'i iri-iri na rayuwa, ba don kuma sai saboda bayyana gaskiya. To tabbas wannan jarabawa ce wanda kamar yadda yana da magabata cikin annabawa, Allah subhanahu wataala ya jarabce su. Shi yasa hatta annabawan da suke cikin daula sai da suka gamu da jarabawa. Lokacin da za a ba su annabta sai jarabawan ta zo musu.
Annabi Musa alaihi salam, lokacin da za a bashi annabta, a lokacin aka fitar da shi daga gidan Fir'auna. Saboda gidan Fir'auna yana matsayin ɗan sarki ne. Domin yana matsayin ɗan Fir'auna ne, dan ma haka ake ce masa Musa Ibnu Fir'aun. To a gidan sarauta yake. To a lokacin da zai gamu da jarabawa da ibtila'i, Allah sai ya fitar da shi daga gidan. Haka Annabi Yusuf alaihi salam, shi ma yana gidan mulki, yana gidan sarauta. Kaman matsayin ɗan sarki ne. A lokacin da Allah subhanahu wataala zai aiko shi, sai ya fitar da shi daga wannan gidan ya koma zama a kurkuku. Ya gamu da jarabawa da ibtila'i na rayuwa, kaidi, makirci na ‘yan uwansa, ‘yan uwansa shaƙiƙai, makircinsu, ga kuma ya gamu da makirci na mata, ga kuma shi wannan sarkin wanda yake at the youth, mijin hajiya. Domin shi ne abin da malamai suke cewa kan sarkin Misra a lokacin. Domin abin da ya yi zalunci ne, kuma ya sani. Ya san cewa zalunta Annabi Yusuf alaihi salam yi, amma ya kare mutuncin matarsa ne. Saboda kan labari ya fita a garin Misra a ce to gafa matansa ta aikata kaza da kaza, duk da labarin ya yaɗu. To amma idan har Annabi Yusuf alaihi salam, tunda zaɓi aka bashi, la in lam yaf'al ma amuruhu la yusjananna wa la yakunan min as-sagirin. To an rufe shi a kurkuku ne a matsayin wannan laifin da ake tuhumansa. Bayan kuma shi sarkin ya sani tabbas bai aikata wannan laifin ba. Saboda haka ire-irensa haka duk annabawan Allah subhanahu wataala, idan ka bibiyi siransu za ka samu a lokacin annabta, gabanin annabta, za ka samu suna cikin walwala da jama'ansu. Ya Salihu qad kunta fina marjuwan qabla hadha. Kafin a bashi annabta suka ce ai da mun tsammanin kana daga cikin wanda ma zaka zama shugabannin mu, ai zaka shugabance mu saboda muna ganin ka nagarta. Amma lokacin da ya fara da'awa da ya ce ani ibudullaha ma lakum min ilahin gairu, a lokacin suka kama gaba da shi. Ya ce masa atanhana an na'budu ma ya'budu aba'una wa inna lafi shakkin mimma tad'unana ilayhi murib. Saboda haka wannan sunna ce ta Allah subhanahu wata'ala a bayan ƙasa, wanda kuma duk wani malamin sunna a irin wannan yanayi idan ya riski kansa, to babban jarabawan da yake gamuwa da shi shine tabbatuwan. Shi yasa su Imam Ahmad rahimahullah ba irin yanda ba a yi da su ba akan su janye akan magana ta khalqul Qur'an, ko ma tauriya ma su yi. Imam Ahmad rahimahullah ya jajirce akan abin da yake ya faɗa. Allah subhanahu wataala ya jarabce shi jarabawa wanda yake mai tsanani sosai, amma kuma haka ya ci wannan jarabawa. Haka sauƙi ya zo masa bayan wannan shi khalifa Ma'mun bayan ya mutu, ‘yan uwansa Allah subhanahu wataala ya taimaki kuma sunnar da su wasu daga cikin kulafa ɗin na daula na Abbasiyya. Allah ya taimake mu, Allah kuma ya samar musu da mafita baki ɗayansu. Wanda kuma suka shiga cikin wannan jarabawan, Allah subhanahu wataala ya ɗauki rayuwansu a cikin wannan jarabawa, muna roƙo Allah subhanahu wataala ya sanya wannan jajircewan cikin mizani na hasanatihim yawmal qiyama.